Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi ya sha albashin kawo ƙarshen mulkin gwamna Abba Kabir Yusuf a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Abba Kabir Yusuf ba zai kara zama gwamnan jihar Kano ba a 2027. Baffa Bichi ya sha albashin sauke Abba Kabir Yusuf daga mulki a zaɓen 2027. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya sha albashin soke gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a zaɓe mai zuwa. A cikin wani gajeren jawabi a wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta, an hango tsohon sakataren yana mai cewa duk abin da muke zargi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta baya akan barna, wannan gwamnati maciya amana tana ninka su sau 10, kuma muna da hujjan shi. Ganduje zargi ne. Hakan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Kano ya rantsar da sabon hukumar yaƙi da cin hanci na jihar Kano tare da rantsar sabbin masu bashi shawara guda uku, sun hada da Kabiru Haruna Getso a matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin samar da ayyukan yi, akwai Sale Musa Sa'idu a matsayin mai bashi shawara kan zamantakewa, Sylvester Kole a matsayin mai bashi shawara kan al'amuran al'ummar kudu maso gudu. Da yake jawabi bayan rantsarwar, gwamna Abba ya ce an zaɓi sabbin shugabannin ne bisa cancanta, inda ya bukace su da su tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin jihar Kano. Ya ja kunnen sabon shugabannin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da su guji nuna son kai yayin gudanar da aikinsu. Abba Kabir Yusuf ya kuma jaddada cewa abin da ya kamace sabon shugaban shine aiki fi sabilillahi ba don mutum ba. Gwamnan ya yaba wa tsohon shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado bisa jajircewa da ya nuna a lokacin shugabancinsa, tare da shawartar Sa'idu ya tuntuɓi magabacinsa idan akwai buƙatar hakan. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.